Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barka da wannan lokacin, da fatan kowa yana lafiya. Yau ga mu mun zo da wasu sabbin kalmomi wanda ba za a iya yi musu translation kai tsaye ba daga Hausa zuwa Larabci. To, da farko dai shine na sha alawa ko kuma na sha wahala. To, ita dai na sha da Larabci ita ce sharibtu kenan. Alawa kuma da Larabci halwa ko kuma halawa. Duk dai shine ake nufi da alawa. Wahala kuma da Larabci ita ce ta'ab. To, idan kun ce sharibtul halwa ko kuma sharibtu halwa, kun ga babu ma'ana. Dan alawa wajen Larabawa ba abar sha ba ce. Haka zalika wahala, ita ma ba abar sha ba ce. Ita dai alawa abar ci ce, don haka sai dai ku ce kun ci. Wato da Larabci idan za ku ce na sha alawa, sai ku ce akaltu halwa. Misali, na sha alawa a sallah. Fassarar wannan jumla ta na sha alawa a sallah da Larabci ita ce akaltu halwa fil Eid. To, ita kuma na sha wahala sai dai ta zo da ma'anar sosai, wato wahala sosai. Kun ga na sha alawa ta zo da ma'anar ci, ko? Shi yasa translation kai tsaye yana jawo rashin fahimta tsakanin mutane. To, haka zalika ba zai yi ba ku ce sharibtu ta'ab game da na sha wahala. Dan wasu dariya ma za su muku idan kun ce haka. Abin da za ku ce shine game da na sha wahala da Larabci sai ku ce ta'ibtu kathiran. Misali, na sha wahala da na yi tafiya a ƙafa. Fassarar da Larabci idan za ku ce fassarar wannan jumlar ta na sha wahala da na yi tafiya a ƙasa shine ta'ibtu kathiran indama dhahabtu mashyan ala al-aqdam. Ina fatan dai kun gane. To, sai mu je ga ta biyu, mai jiki. Mai jiki da Larabci, mai da Larabci shine sahib, wato wanda ke da ikon abu, ba wai ina nufin aboki ba. To, jiki kuma da Larabci shine jism ko badan. Ita kuma mai jiki ko a Hausa ma tana da manufa biyu, marar lafiya ko kuma mai ƙiba. Ya danganta da jumlar da ta zo ciki. To, idan ta zo da ma'anar marar lafiya ba zai yi ba ku ce sahibul jism. Dan kuwa kowa yana da jiki. Abin da ya kamata ku ce shine al-marid. Misali, idan an ce ya mai jiki, wato ana tambaya ga marar lafiya kenan. To, fassarar ya mai jiki da Larabci shine kaifa halul marid. Kun gane ko? Idan kuna tambaya ga wani marar lafiya kuka ce ya mai jiki, kuma kuna so ku yi tambayar da Larabci sai ku ce kaifa halul marid. Kun gane ko? To, sai mu je ga ma'anar mai ƙiba. Idan ana nufin mai ƙiba da ita, shi ma ba zai yi ba ku ce sahibul jism. Dan kamar yadda na ce kowa yana da jiki. Kuma ba za a gane ba, ba za a gane cewa mai ƙiba kuke nufi ba idan kun ce sahibul jism. Dan haka abin da ya dace ku ce shine samin ko kuma badin. Haka za a gane abin da kuke nufi idan kun ce samin ko badin, kuna nufin kenan mai ƙiba. Ga kuma misali don a gane. Shin shi mai jiki ne? Fassarar wannan tambaya da Hausa inda na ce shin shi mai jiki ne da Larabci ita ce hal huwa samin? Wato tambayar ta shin shi mai jiki ne? Za ku iya cewa hal huwa samin ko kuma za ku iya cewa hal huwa badin? Dan na gaya muku mai ƙiba da Larabci tana da kalma biyu. Akwai samin da badin. Shi yasa nan da na zo wajen translation sai na ce hal huwa samin, kuma na sake cewa hal huwa badin. Duk dai ɗaya ne, ana nufin dai mai ƙiba idan kuna tambaya ga wani mai ƙiba.
Idan kuma mace ce, hal hiya samina, hal hiya badina, shin ita mai jiki ce? Shine dai fassara ta da Larabci. Ƙarin bayani kuma shine idan an ce da Hausa marasa jiki, wato ana nufin wanda bai da ƙiba kenan. To, mara jiki da Larabci shine nahil ko kuma da'if ko kuma hazil. Misali, shin shi mai jiki ne ko marasa jiki ne? To, fassarar da Larabci ita ce, za ku iya cewa game da wannan tambayar, hal huwa badin am hazil? Kun gane? Idan ana tambaya akan yana da ƙiba ko bai da ƙiba kenan, sai ku ce hal huwa badin am hazil? Yana da ƙiba ko bai da ƙiba? Idan kuma mace ce, hal hiya badina am hiya hazila? Kun gane ko? To, ina fatan dai kun fahimci darasin yau kuma za ku kiyaye nan gaba game da wannan kalmomi da muka bayar a yau, har mu sake kawo muku wasu kalmomin insha Allah.